Ubangiji ya nuna wa mutane cewa zaman lafiyar mutane da shi shine su ladabi a gaban annabi. Nususu sun fi ƙarfin ka irga su, sai dai kai wa manzan Allah ladabi. Wani mashhadin ma ba za ka iya gane shi ba. Yanzu mashhadin innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu innal ladzina yastazinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza stazanuka li ba'd sha'nihim fa'dhal liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. Inda gaske mutane suna jin zancen Allah, in suka ji wannan ba sai zuciyarsu ta yi tsawa ba. Ya ce ba wani mumini a gurina, kaɗai muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabi, su ne muminai. Shi ne innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Sai ce kuma wa idza kanu ma'ahu, idan su mumunan nan su ne waɗanda idan sun kasance tare da manzan Allah ala amrin, kan wani lamari jami'in, manzan Allah ya ce a zo za a yi wani abu, zai yi wani umarni ko za a sa wata ƙa'ida. To idan sun zo ala amrin jami'in lam yazhabu, su ne waɗanda in dai shugaba ina gurin ba su tafi ba, sai manzan Allah ya gama duk abin da zai yi ya tafi, sannan su ma za su iya tafiya. Ce to in kuma ya kama manzan Allah yana nan, to ba za su tafi ba hatta ya sta'azinu. In wata larura ta taso sai su je su nemi izini gurin manzan Allah, su ce ya Rasulallah, kai mana izini a gida yaro ba lafiya, ko kai mana izini wani dalili ya taso, za mu je gida mu yi kaza mu yi kaza. Sai Allah ya ce innal ladzina yastazinunaka, duk waɗanda idan kana guri za su tafi gida, duk wanda izo ya nemi izininka, Allah ya ce to a guna ula'ikan lazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Allah ya ce wallahi su ne mumunai. To ya ce fa idza stazanuka li ba'd.